A shekarun baya da suka wuce, al'ummar ƙasar Najeriya sun tsinci kansu a cikin wani mummunan yanayi na firgici da rashin aminci. Za ka samu mutum ba zai iya tafiya daga garinsu zuwa wata jihar ba face ka same shi cikin fargaba da ɗari-ɗari. Tafiyar da bata wuce kimanin awa 1 ba, sai ka ga ta kwashe awa 5 ba a kammala ta ba, saboda yawan jami'an tsaro da za su yi ta tsayar da shi a hanya suna bincikensa. Wannan ta wakana a shekarun baya. A unguwarku kake, a tsakankanin iyalinka da danginka da maƙwabtanka, amma 'yar ƙanƙanuwar leda sai ta firgita ka, ta razana ka, saboda kana zaton bom ne aka ƙunshe maka. Akwai wani labari wanda ake bayarwa a wancan lokaci cewa wani buzu ya je wani ofishin 'yan sanda kansa a nannaɗe, kamar yadda kuka san al'adar buzaye ne sukan yi rawani. Yana sanye da kayansa irin na buzaye da kai kuma a nannaɗe, kai tsaye nufi ofishin 'yan sanda, wanda wasu daga cikin jami'an tsaro sun zaci cewa yana da alaƙa da ɗaya daga cikin ire-iren waɗancan 'yan ta'adda. To a lokacin da ya zo duk sun razana, sun tsorata sosai, tunda dai ko da makami a hannunsu dole za a ji tsoron cewa watakila yana ɗauke da bam da zai iya tayarwa su halaka gaba ɗaya. To kai tsaye tambaya ya ce, "Ku ina oganku yake? Ku ina babbanku yake?" Kawai sai suka nuna masa ofishin DPO. Lokacin da ya nufi ofishin DPO, shi ma kansa DPO da ya ga mutumin wai sai ya razana, ƙarshe durgo ta taga har sai da kafaɗarsa ta ainihin wato kare. Haka ake bada wannan labari, wai ashe wannan buzu ba wai ɗan ta'adda ba ne, kawai ya sauka a garin ne ake masa satar dabbobi, shine zo ya kawo ƙara. Haka ake bada wannan labari. Kaga ko babu shakka, ko da a ce ya faru ko da bai faru ba, wannan yana nuna ma irin tsananin wato wani yanayi da al'ummar ƙasa ta tsinci kanta, wanda ba wai farar hula ba, hatta jami'in tsaro ba shi da aminci, yana cikin tsoro da razani. Ga makami a hannunsa, amma yana jin tsoron wani wanda yake babu makami a hannunsa, ba don komai ba sai dan yana jin tsoron tayu wannan ɗin da ba makami ba bindiga a hannunsa a zahiri, kuma yana ƙunshe da wani makami wanda yake yafi bindiga hatsari, wato bom. To duk irin waɗancan abubuwa na rashin jin daɗi sun riga sun wuce, sun shuɗe, sai aka waye gari al'ummar Najeriya sun tsinci kansu a cikin aminci. Saɓanin a da da zai wuya ka ji wata jiha ana zaune lafiya, mafi yawan jihohin Najeriya suna cikin hare-hare, amma kuma aka zo aka samu sassauci, sai da aka waye gari gurin da ake iya jin hare-hare jihar Maiduguri ne kaɗai, ko kuma wata jiha da take makwabtaka da ita. Ana cikin wancan yanayi ne wasu daga cikin 'yan Najeriya suka fito suna ta Allah wadai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba don komai ba sai don tashin kayayyakin masarufi, wanda suke alakanta hakan da cewa tsananin matsin lamba ne daga shi shugaban ƙasa ɗin. Wasansu ma cewa suke yi, ai tun farko dama mulkin Buhari irinsa kenan, abin a jininsa yake. Yayin da wasu suke cewa da wannan yunwar ai gwanda rashin tsaron, da tal yunwa ta kashe ka ai gwanda ɗan ta'addan ya kashe ka. Haka aka yi ta faɗi. To daga bisani ana cikin wancan surutu sai gashi rashin tsaron ya ƙara waiwayar al'ummar Najeriya. A yanzu a halin da muke ciki za mu iya kwatanta rashin tsaron Najeriya da irin na baya, duk da yake bai kai na baya ɗin ba, amma kuma ya yi kama da shi. Dr. Umar Garba Dokaji yana ganin cewa irin waɗancan mugayen lafizza da mummunan fata wanda wasu daga cikin 'yan Najeriya suka riƙa yi wa ƙasar shine ya janyo irin waɗannan miyagun hare-hare da irin waɗannan ayyuka na ta'addanci da garkuwa suka ci gaba da wakana a ƙasarmu Najeriya.
Lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ƙasar nan, ya karɓi ƙasar nan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya sa ya gama lafiya. Babu irin ƙoƙari da bai yi ba harkar security, kuma Allah ya taimaka aka fara samun security a ƙasar nan. An yi haka ko ba yi haka ba? Tun da aka fara sai aka ajiye addini, aka ajiye Allah, aka dawo kan siyasa, aka riƙa zagin dattijon nan. Ana cewa gara yunwa, gara insecurity akan yunwa. Na rantse muku da girman Allah, ba mamaki yanzu bala'in da muke fama na insecurity, addu'o'in da muka yi ta yi da abin da bakinmu ya ta yi ne farkon hawansa. Kuma Allah nan yana nan, ko mu kame bakinmu mu yi ta faɗan alkhairi wa mutanen alkhairi a lokacin da suka yi kuskure, mu san cewa 'yan adam ne, in dai mu ahlus sunnan gaskiya ne. Aqidar mu ahlus sunna, annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare shi daga kuskure, amma sahabbai za su yi kuskure da manya da ƙanana. Allah kuma yana labarta mana Qur'ani ya yafe wa sahabban nan duk abin da suka yi na kuskure, kuma suna yi. Banda annabi ba wanda ba zai kuskure ba, balle Muhammadu Buhari, wanda ya zo ya samu ƙasar da lalatattu ne a ƙasar.
Sayyidina Ali lokacin da ya hau kujerar mulki, sai aka zo an taru irin taruwa na wani ya daga hannu ya ce kai ba mutumin kirki ba ne, ba irin Sayyidina Abubakar da Umar ba ne. Sayyidina Ali sai ya ɗago hannu ya ce saurara, lokacin Sayyidina Abubakar da Umar iri na ne masu ake jagoranta, amma a lokacina kuma irin ka ne yan iska, don haka dole ni ma in canja. Ina ba ta an gane wannan magana. So da haka in bakinmu zai tsaya ya yi ta faɗan sharri kullum, mu kuma wani babban sharri shine mu namu ba ma son sa. Dan iska Bahaushe kenan, dan iska Bafulatani kenan. I'm sorry a irin waɗannan kalmomin. Ka je ƙasashen gefe, babu wanda ba su san ciwon kansu ba sai Bafulatani da Bahaushe. Mu ne mun mallaki miliyoyin kuɗi, amma yaran mu har a coci suna bara. Mu ne wanda ɗan uwanmu zai samu, mu haɗu mu taimake shi da addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya masa jagoranci, mu rufa masa kurakuransa, mu masa addu'a tsakiyar dare, amma da mu ake haɗuwa a social media a ita tsine masa. Me yasa ba za a Allah ba zai tsine mana mu ba? Mu zama cikin tambada kullum. Ya ƴan uwa, wallahi ku duba irin insecurity da ake fama da shi nan yanzu a cikin yankin Gombe muke maganan nan. Yankin Gombe muna zaune lafiya ne, shi yasa ba mu san halin da ake ciki ba. Na yi tafsiri a Niger Delta daga Abuja, kafin mu wuce Lokoja, kafin mu isa Auchi, kafin na isa Benin, wallahi ni na san abin da na gani a hanya, kuma duk masu bin hanyar nan sun san irin insecurity din. Zan yi tafsirin yamma, da daddare ana ce min, "Malam, ko ƙofar gida kar ka leko, za a iya harbin mutum." Kuma mu san abin da ke faruwa a Imo, mu san abin da ke faruwa a Anambra, mu san abin da ke faruwa a Zamfara, mu san abin da ke faruwa a wannan guraren. Farkon gwamnatin haka ne? Ai ba haka ba ne. Bakin mu shi ya jawo mana, mun riga tsine wannan gwamnatin. Da haka Allah ya ce bari in dawo ni ma. Saboda haka ya dawo, aka sake dawowa insecurity din. Kuma wallahi in ba mu gyara ba, yunwar ko yunwar ba dai Allah ba ne muke masa isgilanci, yunwar sai ta dawo in ba mu gyara ba. Wa in uttum uduna. Saboda haka ƴan uwanmu yanzu Dr. Isa Ali, sai ka samu musulmai 10 sun zage shi, sannan ka ga wanda ba musulmi ba mutum ɗaya. Hausawa ba Hausawa da Fulani, an taba jin, ku yi haƙuri, an taba jin Osinbajo an fito ana masa wannan? Duk yadda ake da adawa da Amaechi, an fito an kirkiro irin wayan nan? Duk yadda ake adawa da Fashola a Lagos, ai an san faction da ake da shi a cikin Lagos, an yi wa Fashola wannan abun? Sai mu musulmai ahlus sunna. Allah ya gyara al'amuranmu.
To fa jama'a, kar mu taɓa zaton cewa idan mun kangare Allah Subhanahu wata'ala zai tausaya mana ya ƙyale mu. Haka abin nan da malamai suke ta faɗi cewa mu bi shugabanni da addu'a, domin babu wanda yake buƙatar addu'ar mu irin shugabanninmu. Idan mun roƙa musu alkhairi, to za su zama masu alkhairi a gare mu. Idan muka roƙa musu sharri, muka fiye tsine musu, to za su zama masharranta, kuma bala'in akan mu zai ƙare. Da yawa wasu suna ganin ba komai dan sun zagi shugabanni, sun tsine musu, ba wani abu ba ne ba. Suna ganin cewa tunda zaluntar su aka yi, sun yi daidai. Amma kuma su sani cewa duk irin yadda ka kai da zagin shugaba da tsine masa, to ka sani cewa Allah Subhanahu wata'ala ba zai taɓa canja maka ba har sai kai ka canja, ka bi abin da shine zai kawo maka gyara. Wannan zagin da wannan tsinuwar ba za ta taɓa zama maslaha ba. Kawai sai gashi kuma manzon Allah ya gaya ma ga mafita, shine ka yi addu'a, amma kuma kake ƙyale yin wannan addu'a ta garin, kake mummuna. Bakin da ya yi tsinuwar yana da damar ya ce, "Ya Allah, ka shirya." Kamar yadda ya tsine ya Allah wadai, wannan bakin dai yana da damar ya ce, "Ya Ubangiji, ka sa ya mana adalci." Me zai sa ba za ka roƙa wa kanka alkhairi ba, za ka ci gaba da roƙawa kanka sharri? Shugabanninmu shugabanninmu ne, kuma mu sani cewa ba yau muka fara tsinewa shugabanni ba, kuma ba yau muka fara Allah wadai da shugabanni ba, ko ba yau muka fara cewa muna so mu ga canji ba. Shin mun ga canjin? Babu wata gwamnati da za ta zo face an zage ta, an tsine mata, kuma gwamnatin da za ta zo a bayanta, wacce ake sa ran ita ce za ta yi sauƙi, sai ka ga ta tsananta sama da ta farkon, ta kuma ƙara shan tsinuwa da zagi sama da wacce aka yi wa ta baya, kuma su talakawan suna cewa gwanda waccan ɗin da wannan. Menene ya janyo hakan? Lalacewar shugabannin ne ko kuwa lalacewar halayenmu? Babu shakka wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka lalubo wa kanka amsarta. Domin kar ka wahalar da kanka, amsar tana cikin abin da muka faɗa a baya da bayanin da malam yayi. Ka tsaya ka sake saurara domin ka sama wa ƙasar ka mafita. Sannan uwa uba, mu sani cewa wannan maganar da muke ƙi ita ce dai ba za mu taɓa ganin daidai ba sai mun koma ga Allah. Mu gyara addininmu, mu gyara alaƙar mu da Allah da manzansa, mu rage son zuciya, mu zama masu gaskiya, masu amana, mu zama masu kyautatawa a tsakankaninmu, mu cire mugunta da ganin ƙyashi, mu cire son banza da son zuciya.
Mugayen halayenmu da gurɓacewar tarbiyyarmu su ne silar ruftawa mu cikin dukkan musibin da muke ciki. Allah ya yi gaskiya da ya ce, "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah baya canjawa mutane abin da ya same su har sai idan su suka canjawa kansu.